Assalamu alaikum, kuna tare da Muhammad Ɗayyib Idris a Rim Skill Switch. Wannan shine part 2. A yau muna shirin shiga ɓangaren tool and object a Corel. Whether you are a beginner ko kuma kana shirin mastering wannan fundamentals, wannan video is for you. Idan ka sabo na cikin wannan channel, ka danna mana alamar subscribe da kuma like don samun duk sanda muka sabon video. Sannan feel free idan kana da question ka rubuta a comment section. Za mu fara da yadda ake creating ɗin basic shapes a Corel Draw, kamar rectangle, kamar circle, polygon da sauransu. Idan kana amfani kana da pick tool under toolbox, ka je ka clicking akan rectangle tool, left click, zaka zo ne ka danne left click, ka shafa trackpad ka zana shi haka. An gani? So idan danne left click, in na ja ne ƙasa zai dogo, in na gefe zai faɗi, in na haka zai, amma idan da control zai dawo da shi square. Wato duk sanda aka zana wani object a Corel Draw ka danne control, zai baka dama ne ka dinga zana shi kowane side ɗin shi ya zama equal side. Sai shape kamar circle, za mu yi amfani da ellipse tool mu zana circle, oval, mu danna control mu zana circle kamar haka. Polygon su ne wannan tools ɗin da clicking a kai, kuma ka danna Y zai iya fitowa da ka zana shi ma kamar haka zai fito maka da pentagon. So wannan kana amfani da kana da damar ka je ka ƙara side ɗin ta sama nan gurin, kana clicking ya koma hexagon har ya koma abin da kake so. Sai kuma ƙarin basic shapes ɗin under polygon tool, ka danne shi haka za ka samu kamar irin su star, za ka samu star a nan, shi ma ka danna control zai baka equal side. Under ellipse tool ma za ka samun 3 point ellipse, under rectangle tool za ka samu wasu tools ɗin. So wannan tools ɗin kamar common shapes, under common shapes akwai shapes da dama, za ka iya zuwa ka dinga ɗauko su, dukkan su za ka samu ƙarin wasu a nan gurin. In kai clicking a nan, duk wa'annan wasu ƙarin shapes ne wanda suke a Corel Draw a ɓoye a nan. So dole sai ka zo ka bi ta nan gurin za ka samu wasu kamar irin su arrow, sunan kala kala dai za ka yi amfani da su. So wannan su ne basic shapes da ake amfani da su. Wannan shapes ɗin su ake amfani wajen creating ɗin kowane kalan object, ka haɗa wannan da wannan haka samar da wani object. The next thing is freehand tool. Freehand tool su ne tools da suke ba mu dama mai zane da hannun mu free, suna nan gurin. To da kai clicking ka danne left click, za ga duka wannan nau'i na freehand tool. Bari ma example na freehand. Da ka danne left click za ka iya zane da shi kamar haka. Freehand za ka iya zana shi kamar haka. Ana amfani kuma kai click ɗaya, click ka ajiye layi. Kana so ka zana layi, kai click ɗaya nan, kai click za ka iya ajiye wani nan. Bari in goge select delete. Deleting ɗin ina danna control A ne, shortcut ne wannan, sannan sai danna delete a cikin keyboard. So akwai wasu ƙarin da yawa daga cikin freehand tool, daga cikinsu akwai pen. Pen shi ma na amfani da shi click ɗaya, click, click, click. Pen kenan ko? Ko kuma shi ma ɗin zaka dinga iya danne pen ya baka dama ka haɗa amma curve kenan. Kana amfani da pen zai baka dama ka haɗa curve line. Kana so zaka haɗa wani abu kamar curve, zaka yi amfani da pen ka haɗa shi. So wannan dukkan su ake kira da freehand tool, ana amfani da su ne wajen zane-zane wanda za mu yi aiki da su, sai za mu zo mu yi amfani da su mu nuna ma ake tracing da su. Next thing shine combine objects. Idan na clicking akan rectangle tool ne create ɗin rectangle a nan da wani a nan gurin. Idan na koma kan pick tool na select ɗinsu dukan su, zan ga wasu options ya fito mu a nan sama. Daga ciki akwai weld. Amfanin weld shine kai welding ɗin shi ka haɗe shi ne zama abu ɗaya kamar haka. Akwai trim. Trim shine kana so zaka gutsura wani abu a cikin wani abu. Misali na zana ellipse a nan, na kashi daidai na ina so na gutsuro wannan gurin, to na je kai ne selecting da pick tool haka, zan ga trim. Trim zai gutsuro mun nan. So akwai option kamar intersect, ne duplicating, control D kenan to duplicate, na haka ne selecting ɗin wani abun duka na ce intersect, zai ciro mu tsakiyar nan. Su wannan options ɗin ana amfani da su ne wajen combining an object, especially kan so ka haɗa logo, akwai wani yanke-yanke jone-jone da wani welding da zaka yi. Su wannan options ɗin da su zaka yi amfani. Abu na gaba shine align and distribute. Align and distribute shine yace ake align an object. Misali kana da object da yawa kamar haka. So amma kana so ka seta su ne duk su zama daga nan gurin, sai ka je ka ɗauko wannan da left click, ka danne left click ka shafa ka jawo, ka ɗauko wannan ma ka shafa ka ja, amma wa ya kai kasancewa nan gurin duka ya jeru bai sani ba. So yace da haka shine in ka select su duka, za ka koma kan object, za ga align and distribute, za ga options da yawa. Ga shortcut ɗin suna nan gurin. L ka align ɗin shi to left, R to align ɗin shi to right, top alignment, bottom alignment, center alignment horizontally da kuma vertical alignment. Ana gani, sai kuma P shine center. To bari mu ga wannan options. In nayi click naka na ce R, right alignment, L Left alignment. In na ce E, ya koma vertical alignment. In na ce C, center alignment. In na ce T, top alignment. B, bottom alignment. So wannan yana taimaka masa sosai wajen yin alignment a Corel Draw. So ko ya kake da wasu object kake so ka tabbata sun saitu, za ka iya amfani da wannan options ɗin wajen yin su. Abu na gaba shine ce ake editing ɗin object a Corel Draw. Kamar yanzu wannan, idan na koma kan shape tool na biyu nan kenan, zan ga akwai wasu nodes guda uku a jikin su. To a nan in na yi haka, na ce dan danne nan gurin na motsa shi, ba zai bani dama ba, sai dai bani dama na cire round corner. So amma da na koma kan object, zan samu wani feature, akwai Control Q, convert to curve. Kana clicking akai, ka koma kan shape tool, za ka kana da node guda huɗu a nan, su suka da wannan shape ɗin. Kana da maka gyaggyara su, ka ciki da wani, ka gefe da wani da sauransu. Misali, kai haka da wannan, ka ciki da wannan da sauransu. So idan kuma kana so ka ƙara adding ɗin node, ka zo nan gurin kai right click, za ga add node, ka samu sabon node a nan. Ko kuma ka zo kai double click, double click a nan, ga node, ka jawo shi. So za ka iya amfani da wannan option ɗin wajen ƙara sarrafa object a Corel. Bayan misali ka yi trimming, ka yi power click, ka yi trimming, ka yi intersecting. Misali, bari na welding. An gani, ya bani abu kamar haka. Ina so kamar wani abu gashi ya kama da kamar allo. Zan iya gyara hannun ne haka, ana gani. So wannan options ɗin ana amfani da su ne wajen sarrafa object a Corel Draw. Wannan shine abin da zamu yi a cikin wannan video. Domin samun ƙarin bayani akan yadda ake amfani da shapes and objects a Corel Draw, na sanya link a ƙasan wannan video. Idan ka sabo ne a cikin wannan channel, ka danna mana alamar subscribe da kuma like don samun duk sanan saki sabon video. Sannan idan kana da tambaya, ka rubuta a comment section, and see you in the next part.